Duk da na ga an yi kiraye-kiraye ‘yan uwa ko Malam Bunu sai ba wayannan mutanen masu yawmin rasuli da suka ƙirƙiro, kai kaji an faye addini shekara sama da 1400 da wani abu. Hatta a bida amma a baya baka taɓa jin wata ƙasa an yi ce ga wani abu ana yi da sunan addini ba, sunansa yawmin mai. To sai a Najeriya za a fara. To wayanda suka zo akwai fuskoki da yawa. Kaga na farko ahli sunna ne aka ce an ware su, Allah ya raka taki gona da yan ƙalaƙatu, yan tatsi ne kenan, da yan shi'a, da yan ɗariƙar Ƙadiriya, da yan Tijjaniya, duka ce suka ce za a haɗu. Wai yanzu duk Muhammadawa ne, duka duk masoya annabi ne. To akwai ababai da muka hasashe. Kun ga an zo an yi zama na farko da mallam, wanda kun ji ya faɗa cewa hatta wasu daga cikin 'yan jaridu da suka je gurin ba su ɗauka cewa zaman da za a yi da shi ba zai iya kare kansa ta fuskar dalili. Haka ne? To akwai ababai da muke hasashe da yawa. To yanzu wanda aka ce an zo kansa shine Malam Nazifi Alkarmawi, wanda ya ce ya kira annabi ya ce man raƙumi. To shi kuma yanzu na ga yadda za a yi ya buɗo wani littafi da ya kafa hujja inda aka ce annabi na iya zama raƙumi. Ma ga yadda za a yi wannan karatun ko kuwa? To yanzu sai aka zo shi wannan da ya firgita ya tsorata. Mutane da yawa ba su sani ba, shekara 6 da ya wuce, lokacin ma da ya taso da ƙarfin shi da yake cewa su ya mayar da ni da jajatu sunna. Daga wannan lokacin na tare shi muka yi ta ta ƙare, kuma tun daga muƙabalar da muka yi da shi ne daga nan ne bai sake yadda ya muƙabala da kowa ba. Kuma wanda ke bibiyar fetsin maka duba za ka gani, malamin sa Malam Yahaya Banu Adam shi ya ce ya kashe muƙabala tsakanina da shi, shi ya faɗi wannan. So in kuna ganin cewa akwai wani wanda ya yi karatun da ba za a iya tarar shi ba, kun yi latti. Tun sanda ma yake ji da zafin kansa, ba ma na yanzu ba, da ya ji tsoro ya kama shi ya koma ya noƙe, muka tare shi. Kuma shi ya san yadda muka yi da shi, kuma duniya ta san yadda muka yi da shi. Babu ba ne wanda yake ɓoye. Saboda kan kuna ganin kaman za a yi wani abu ne yanzu, ai kun riga kun yi latti. To yanzu sai ya zamanto suna jin tsoron me zai faru da Malam Nazifi Alkarmawi, ko ba a hukunta shi ba, ya zo ya bayyana idan duniya ya kare kare kansa. An samu matsala ko ba samu ba? To duk yadda za a yi su tayar da rigima kafin lokacin da za a ce an zo an zauna, to sai sun yi. Yanzu kwanan nan shi Shehu Mansur namu na nan garin, akwai maganganun da ya faɗa haka ne, amma maganganun yana ɗaukan wata fuska ta yadda daga cikin abin da yake nufi, dan yana maganan cewa in dai fa muƙabala ne to sufi fa ba zai iya ba fa. Ya ce me ya kai ka kaza kaza. To a ciki da aka fahimci cin yanzu yana ƙoƙarin ba da aidiya ne da ƙofa ga wancan, ko da an ga cewa an zauna, to dama su muƙabala ba aikinsu ba ne, aikin wasu ne. Barin kunna ku ji abin da yake faɗa, ga abin da yake faɗa.
Abin damuwa ba ne. Annabi yana da masoya, yana da makiya. Mu karkata wurin masoyansa kawai. Za ka waye gari makiyan duk sun ɓace. Amma aka zo aka rabu da soyayyar, aka dawo wurin makiyan su faɗa a faɗa. Dama kai baka iya faɗa ba, kai salati ka iya da zikiri. Shi kuma dama bai saba da zikiri ba, bai saba da salati. Inda zai yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗari kansa ciwo zai kama shi, ya gaji. Amma zagi zai iya awa 3 yana zagi. Kai ko ba za ka iya zagin minti 30 ba, kuma ka shiga rigima da shi. Kaga shine a sama. Dama mu shehunan mu ba su saba da rigima ba.
Ko muƙabala da wuya ka ga sufi, in dai muƙabala ce za a yi da shi, ba ga an yi nasara. Saboda ana cikin maganar ma hankalinsa zai tafi.
Kun ji? To shi Malam Abdullahi Uwaisu da girmansa da mutuncinsa da komai, yanzu haɗa maganarsa da ta Malam Mansur. Shi kaga ya ce Malam Lawan ya zo su yi muƙabala, kuma ya zo da littafi miliyan, shi ba zai zo da komai. Shi kuma yanzu Shehu Mansur yana cewa dama in dai kaga an yi muƙabala da sufi, to da wuya fa ba a kai shi bango ba fa. Bari mu ɗan dawo da shi ku ji abin da yake faɗa.
Ba su saba da rigima ba ko muƙabala, da wuya ka ga sufi, in dai muƙabala ce za a yi da shi, ba ga an yi nasara. Saboda ana cikin maganar ma hankalinsa zai tafi, tunaninsa da abubuwan duk
Kaga da wuya a yi muƙabala da sufi ba a yi nasara a kan shi ba. Kaga akwai yiwuwar kenan in fa aka zauna da Malam Nazifi Alkaramawi za a samu me? Za a samu matsala. To bari ku ji abin da yake faɗa.
Zai ɗauke tafi wurin annabi. Wallahi tallahi sai ya nemi aya ma ya rasa. Sai ya nemi wani hadisi da yake so ya kafa hujja ya rasa, annabi ya tare shi. Hasken annabi ya cika shi, ya manta ma da ayoyi da hadisan. Ya zai yi wannan irin wannan mutum, ya zai yi iya muƙabala bayan komai ma zai iya manta? Kai na zai zauna
Saboda haka yanzu ku fahimci muƙaddima ne. In an zo zaman muƙabala, idan Malam Nazifi ya kasa, to hasken annabi ne ya ɗauke shi, shi sa ya manta ayoyin da hadisan. Da wannan ake so tun ma kafin a yi a wawantar da wa hankalin mutane, tunda shi ma ya tashi kwaɓar ya kira annabi ya ce hankaka. To mu nan tunda ba wannan za a yi ba, sai dai mu bayani na karatu. To bari ku ci gaba da jin shi ku ji abin da yake faɗa.
da shi dama bai saba salati. Ya shiga dare ya ɗauko wannan littafin ya duba, ya ɗauko wannan ya duba dan yayi muƙabala, kuma zuciyarsa fanko ne, duk abin da ya karanta din ya haddace ya zauna. Kai ko ba abin da zai kana tuna annabi komai zai ɓace. Sai na za yi muƙabala wanda in aka
Wai da ka tuna annabi ko ka shirya muƙabala, in dai kai ɗan ɗariƙa ne, da ka ji komai ɓacewa zai yi. Shi kuma ɗan izala tun da zuciyarsa fanko ce ba komai, in an je za a yi muƙabala ya samu lokaci da daddare ya karanta wannan ya haddace wannan, da haka dole ya samu. Dan Allah wannan ba dabara ba ne? Eh, to bari ku ji shi.
wani lokaci sunan ka ba sai ka manta. To abin da kawai muka kafa akai mu ci gaba da yi. A yawaita salati da ƴan uwa masu sauraron mu za su ji wannan. In kana jin mu kai kana da kishi, to ka ɗora a kanka. To tun da na ji wannan, Allah ya da kullun daga wannan lokacin.
To kun ji. So da suka hasaso wannan abin zai iya faruwa, to sai aka ɗauko plan ɗin duk yadda za a yi kafin a san yadda za a yi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, cikin wannan taron tarihi bai manta ba, akwai ‘yan ƙalaƙato fa. ‘Yan ƙalaƙatan nan kuma ‘yan tatsinan nan a cikinsu akwai wanda ya faɗa, bidiyon shi yana kan social media, ya ce duk wanda kaga bai iya faɗan magana akan Marwa Mai Tatsine da sunan kuma ɗan ƙur'ani zalla, ya ce to ba ɗan halal ba ne, shege ne. Kuma ya faɗi cewa abin da aka yi wa Mai Tatsine zalunta shi aka yi. So suna jiran in sun samu dama za su yi me? Za su rama. Sannan wanda duk ya san fitinar da aka yake da shekaru a Kano ta fitinar Mai Tatsine, ɗaya daga cikin wayannan 'yan ƙalaƙatan dala ba suna da jiha ba? Me yasa idan wannan abin zai yi bai fara yi a jiharsa ba sai ya ce a haɗa a Kano? Saboda suna so yanzu a sake zuwa a Kano. A'a, ba zuwa za ku yi a yawmin rasulu ba. Tunda kuna kan social media, muna kan social media. Magana ce ta karatu yanzu, aƙidar ku da taku, kowa ya zo ai bayanin ta ta fuskar a tattauna ta fuskar dalili. Abin da ya kamata kenan. Amma yanzu ya ji ya ɓoye bai iyawa. To in aka yi wannan abu, mu dama ba ruwanmu, sai dai mu faɗa kawai. Amma wallahi tallahi in aka bari, kun taɓa jin shi a wajen karatun shi ya faɗi cewa Mai Tatsine ɗan ta'adda ne? A tarihin arewacin Najeriya fa ba a taɓa rikicin addini ba daga kan Mai Tatsine aka fara fa. Kuma in ka ji abin da ya faru a tarihi na mutanen da aka kashe, amma shi wannan mujirmin na Katsina bai taɓa cewa Mai Tatsine ɗan ta'adda ba ne, sai yana korewa kan shi. A to ya ba za mu jingina ka da shi ba, yadda ka zo ka ce baka yadda da komai ba sai Ƙur'ani, shi ma shi ne wa Shi ma shine da'awarsa ko? Eh? Kuma ai daga nan ne ya zamanto duk wanda zai yi da'awa ya ce bai yadda da komai sai Qur'ani, sai a ce shi ma dan waye? Dan Tatsine ne. Kala Ƙato da kuke jin zafi ana ce muku, ai shi ma abin da ya bi ku ne. In an ce muku Allah ya ce, in an ce Annabi ya ce, ko wani malamin musulunci ya ce, sai ku ce ƙato ya ce, sai aka koma ana ce muku ƴan Kala Ƙato. Ba abin da ya faru ba kenan? To wallahi tallahi a sani wannan taron da suke magana za su yi. Ni da ma shawarar da na bayar na ce wallahi ko ba yanzu ba, in suka ce za su yi, abin da ya kamata gwamnati ta kira shugabannin taron su rubuta undertaking, su yadda cewa in aka yi duk abin da ya faru na hasarar rayukan mutane ko dukiyarsu, abin yana kan wuyan shugabannin. Yanzu kwanan nan da aka zo za a yi zanga-zanga da muka ce ma mutane kar a yi, da aka yi an ba a ga muguwar natijar da ta haifar ba a Kano. Yanzu wannan abin da suke cewa za su yi, in suka yi, dan Allah wake da tabbas cewa za a yi a tashi lafiya? Tunda kowa yana kallo a cikin takuta hannan kwanan nan an je an ƙona wani masallaci da makaranta a haɗi. Sannan su a gurin da yawa daga cikinsu sun riga sun sama kansu, ko da ma Lawan ya kare kansa ta fuskar dalili wanda 80 cikin 100 masu neman gaskiya sun gamsu cewa ya kare kansa ta fuskar dalili, amma a gurinsu tunda sun yi hukunci da shi da ire-irensa maƙiya Annabi ne, idan an fita wake da tabbas ba za su kai hari gidajen Ahlus Sunna da masallatansu ba? Eh, kuma yanzu da zaran Kano ta fara wannan, dala raguwar jihohin ba za su iya ɗauka ba, kamar yadda rikicin Mai Tatsina sanda aka yi shi, ai ba Kano kaɗai aka yi shi, wasu jihohin ma sun ɗauka yi. Saboda haka mu muna kira ga jami'an tsaro, ko ba yanzu ba, in dai suka bari aka yi wannan abin rigima ta faru, na rintsi da Allah da gangan suka bari aka yi. Yawwa, sannan wanda suka ce za su yi, a nemo su su rubuta undertaking cewa kai shugaba wane da wane, in wani abu ya faru kuma mutanen da ƙasar nan za a zo a yi zanga-zanga da sunan kare mutuncin Annabi, amma sai sun ɗibi dukiyar mutane. Ina kake da tabbas akan mutane in sun tari irin wannan taron za ka iya control ɗinsu? Mu shine maganar mu. Kuma karantar da sunna ba za mu dina ba, za a ci gaba da yi bayani akan duk wata muguwar aƙida da ta san ta saba wa sunna, wallahi za mu ci gaba da yi, kuma bayani na ilimi. Kuma alhamdulillah mun san saƙon yana isa, kuma mun san ana ganewa. Yawa, kuma ba alfahari ba, a babin muna gode ma Allah, mun ce za ka iya fin mu karatu, amma wallahi baka fi mu gaskiya ba. Yawa, mutum za ka iya ganin ya ɗauki shekaru yana karatu, yawa, amma ran da duk aka zo ya ce zai ci karo da Ƙur'ani da sunna, wallahi tallahi ƙarfinsu sai sun kai shi ƙasa. A inda ta fuskar karatu ne ke sa a danne mutum, da mallawan ya je gurin na ya kamata su danne shi ai, dan yana da itikadin akwai wanda sun fi shi karatu. Amma da yake gaskiya ita tana nan, gaskiyarta bal na qadhafu bil haqqi ala al batili fa yadmaghu tana nan. To wannan shine muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya ba mu sabati akan sunnar Manzon Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wannan muka.